Amma
Saboda tsaya an gaya maka wani abu, kaga wannan gidan police da bindigu sun zo sun shiga gidan nan, wallahi wasu daga cikinsu ba su fita ba. Yan tauri sun shiga, ba wanda ya fito a cikinsu. Garuwar lahi mai unguwar mu ɗin nan na nan unguwar da ya shiga gidan nan bai fito ba. A yanzu haka yana nan a ciki, ya huce sati 2 a ciki. Sai tashin wari kake ji kawai a unguwar nan.
To wai ina zuwa.
Ina ji.
Menene a cikin gidan? Sannan kuma dama can haka gidan yake ko kuma a'a daga baya ne hakan ya faru?
Eh, wannan mai gidan, in gaya maka malam, wani rikakken dan boko ne wanda yake ba ruwansa da kowa a unguwar nan. Kai hatta ko maƙotansa ma ba ruwansa da su. Wani lokacin sai kowa ya yi barci zai shigo nan unguwar da daddare kenan, daga shi sai matarsa sai kuma yarsa budurwa ƙwaya ɗaya. Kuma in zai fita da safe haka na ga wucewarsa ya wuce. To ni dai abin da zan iya tunawa shine wata rana na fito sallar asuba, na ji ƙarar bindiga so ɗaya, na ji ƙara kamar ta bindiga lokacin da asubar kenan. Tun daga wannan lokacin ban sake ganin wani ya shiga gidan ko ya fita ba.
Allah ya kyauta.
Amma
Allah ya kyauta.
Unguwa ta Pandora, hukumar 'yan sanda tana sanar da ku cewar duk wanda yake kusa da wannan gida na shiga ba fita, tana sanar da ku cewar waɗanda suke wannan unguwa, hukumar 'yan sanda tana sanar da ku cewar za ta gudanar da aikinta, don haka tana sanar da ku duk wanda yake da wannan gida na shiga ba fita, tana sanar da ku cewar kowa ita jikinsa.
to mai gari ne ya turo da ya kuwa? To ai yayi daidai, yau kenan ba za mu buɗe shago ba, tunda mu ne ma muka fi makotaka da gidan nan. Ai hakan yayi daidai. Daga dai wannan lokacin mun fita daga cikin wannan wahala da tashin hankali.
Dora, hukumar 'yan sanda tana sanar da ku cewar duk wanda yake kusa da wannan gida.
Da kai da kai da kai da kai da kai za ku cikin ku ba ku tsaya da kyau a nan? Ni za mu shiga ciki. Sai biyo ni. Ranka daɗe, abin da binciken likitoci ya nuna shine kwakwalwanta lafiyanta ƙalau. Sai dai kawai tana da wani matsala ne a cikin zuciya da sun kasa gano menene.
To, yanzu ka san abin da za ka yi? Tunda Allah ya sa tana asibiti, idan ta samu lafiya, to ka zaunar da ita, ka tursasa ta ta gaya maka ko menene yake faruwa. Ka fahimci? To yayi. Amma tunda kuka fara wannan aikin ba mu samu mun zauna domin in ji ya kuka yi sama da ƙasa wajen shiga gidan nan ba.
Ai ranka daɗe, wato gidan nan dai akwai abin al'ajabi sosai a ciki. Saboda lokacin da muka je gidan, muna shiga cikin gidan Mon, how are you?
Ansa.
Zo mana Allah. Wannan yariyar nan da aka kawo, suspect nan da ta ƙi magana. So nake ku arrange min file ɗinta mu shiga mu mata wasu ɗan tambayoyi tare da kai.
Okay.
Ina so yi mata tambayoyi saboda kai ma ka ga yanayin da aikin yake.
Okay, sir.
Yi shiga in yi sallah zan zo mu same ka.
Allah ba da sa.
A arrange min file ɗinta kafin zo. Baiwar Allah, ina so ki kwantar da hankalinki, ki nutsu da kyau. Ki gaya mana menene yake damunki, wala Allah mu za mu iya magance miki matsalarki. Amma wannan shiru da kika yi, ba za mu fahimci menene yasa kika aikata irin waɗannan abubuwan da kika yi ta aikatawa ba. Saboda haka ki daure ki gaya mana koma menene. Da farko dai ma, menene sunanki don Allah?
Ke, ana miki magana ki buɗe baki ki magana, ana so a taimake ki kina mana yanga, ko sai na ɗuɗɗura miki ashar ne? Eh, ba kya ji ne?
Shi ne ɗin labai, shi ne wannan, Shi ne, shi ne.
Shi ne wa? Waye?
Shi ne wannan, shi ne, kai ne, kai ne.
Waye?
Shi ne wannan, shi ne.
Ke, tsaya, tsaya.
Shi ne. Shi ne wannan.
Tsaya, tsaya, menene? Tsaya ba, tsaya, tsaya. Shi ne wa? Me miki? Ba, zauna, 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 tsaya. Zauna, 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 zauna. Zauna. Tsaya. Shi ne wa? Me miki? Waye shi?
Allah bai kai alƙawarin idan na faɗa maka abin da ya sa ka bi mu haƙƙina.
Insha Allah, amfanin 'yan sanda kenan su bi mu hakkin duk wanda aka zalunta. Menene ya miki? Gaya min.
Sunana Fatima Abubakar. Ina son da iyayena unguwar Fandora.
Ina kuɗi? Kuɗi. Ina kuɗi yake? Yanzu yanzun nan muka, ina kuɗi?
Ba na son jin kalmar babu dan kaka furta ta.
Mun hango ka tuntuni ka to da ka banki. Ka to da kuɗi. Ina kuɗin da ko sai na kai ka ne tuku.
Kai, ka ba da umarni a ɗauko mana kuɗi.
Alhaji, ba ta.
Ina kuɗi?
Kuɗi, kuɗi za ka ba mu.
Ku ɗauko musu kuɗin nan hajiya. Ku ɗauko musu jakan nan.
Sauri.
Shi ne ko?
Eh, shi ne, shi ne.
Dan kiran hen.
Amma fa kuɗin na mana kaɗan. Alhaji, kuɗin na ya mana kaɗan, muna son ƙari. Hakuri? Kuɗin nan fa ya mana kaɗan.
Kar ka damu, ai ka shi barzan. Da wannan tsohuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba!
Ke! Ke!
Abba!
Ke!
Umma! Abba! Abba! Umma!
Wannan na dai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, wannan yarinya ta.
Abba, ka tashi, Umma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san da yake bullet din namu daidai ya rage mana dama.
Kaga wannan ma ya ƙare.
Umma, ki tashi! Abba!
Ke, allura.
A to. Tun.
Da bullet ɗinmu ya ƙare gaba ɗayanmu ko? Abinda nake so a samu a mata allura saboda ita ma aikata.
Ke! Ke! Zazzabi kike da ba a miki allura ba.
Da Allah ya da ku ya haƙuri. Abba!
Ba ki da lafiya ne za a miki allura.
Wayo Allah, me za ku min? Dan Allah ku bari, me za ku yi mun?
Ke!
Wayo Allah.
Ke!
Dan Allah me?
Kwanta! Shiru, shiru da baki. Shiru, shiru.
Wayo Allah, wayo.
Ke!
Abba! Abba, ka tashi, Abba! Abba!
Ya yi kyau.
Wannan yana da ɗaya daga cikin su uku da suka yi min allura. Wannan shi isa yi min allura dan da alamar shi ne babban su.
Go down, go down. Kai! Ni yanzu tunda ina da wannan kwalin zan je in shiga harkar police da wannan kwalin nawa.
Yanzu na fahimci abin da yake nufi, baba. To wallahi abin da nake so na ja kunnanka da shi, ka san halina ban da kyau. Duk ran da bakinka ya kuɓuta ka faɗi sirrinmu, wallahi sai na ma aiki.
Wannan harkar da muke yi ne kawai ni na gaji na daina ta.
Ban gane ka daina ba, wace harka ce ka daina?
Ni na daina wannan sana'ar kashe-kashen da muke yi da sace-sace, na daina.
Saboda idan yanzu na ci gaba da yi, Allah ya sa mun tsoron 'yan sanda, kuma ni ba na ƙaunar in je in shiga cell, saboda har in police suka kama ni, na san kashi na sai ya bushe.
Tsoron 'yan sanda?
Amma wai wannan magana da Allah in tambaye ka, da gaske kake yi ko da gangan kake?
I'm serious, maganar nan da nake gaya ma har cikin zuciyata.
Ni amma ma mamaki kake bani. Kawai saboda tsoron 'yan sanda, mu ma ko sana'a muke yi.
Amma ba shi aka yi ka aikata irin wannan abin. Kana matsayin hukuma ɗan sanda mai kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, ya za ka aikata irin wannan abin haka?
Gaskiya yallaɓai, sai yanzu nake nadamar abin da na aikata wannan yarinyar. Tsoron 'yan sanda da shiga sel shi ya sa ni tuban dole.
To amma abin da ita yarinyar ta faɗa haka ne, gaskiya ne?
Tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a cikin shi. Tabbas gaskiya ne, saboda ni da ni rikakken ɗan fashi.
Wayo Allah kaina, wayo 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 Allah kaina, wayo kaina.
Daga ina?
Wayo wayo.
Daga ina?
Na fito kasuwa ne.
Eh?
Na fito kasuwa ne. Ku yi haƙuri, kar ku kashe ni. Kar ku kashe ni Allah. Da Allah.
A baba, ba yanka shi ya kamata.
Ku yi haƙuri. Kar ku kashe ni. Kar ku kashe ni. Kar ku kashe ni da Allah. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
To ina na kan hanya?
Gashi nan, ga duk dukiyar nan a cikin nan gurin.
To ina koje?
Na bar muku. Na bar.
Ina koje?
Na bar.
Ina koje?
Shegun ne.
Bashi.
Ya.
Ka san me?
Sai ka faɗa.
To ka san yau fa iya wannan kaɗai aka samu.
To kawai sai mu tashi haka mu ɗan yi maneji kuwa.
Gaskiya ne wannan.
A tashi? Ha ba mu da muke da bukatu. Mu ƙara baza sabga kawai a hanyar nan. Na san
To wai mutumi na, wannan karan ina kuma za mu fita aiki?
A wai kai ka ce daman ka zo? Mu muna nan gun muna ta jiran ka, kawai ka ban mu?
Ai ka san yanda halin sa yake.
Ina nan kawai, wannan harkar da muke yi ne kawai ni na gaji, na daina ta.
Ban gane ka daina ba, wace harka ce ka daina?
Ni na daina wannan sana'ar kashe-kashen da muke yi da sace-sace, na daina. Saboda idan yanzu na ci gaba da yi, Allah ya sa mun tsoron 'yan sanda, kuma ni ba na ƙaunar in je in shiga cell, saboda har in police suka kama ni, na san kashi na sai ya bushe.
Tsoron 'yan sanda?
Amma wai wannan magana da Allah in tambaye ka, da gaske kake yi ko da gangan kake?
I'm serious, maganar nan da nake gaya ma har cikin zuciyata.
Ni amma ma mamaki kake bani. Kawai saboda tsoron 'yan sanda, mu ma fa sana'ar muke yi. Abin da nake so ka gane, mun yi makaranta tun daga firamare, sakandare, mun je jami'a, mun gama komai, har digiri mun yi, muna da kwali, amma fa ba mu samu aiki ba. Wannan kuma abin da muke fa mu ma shine aikin mu. Akan me zaka ce ka daina ko?
Gaskiya ne. Ai ba wannan tambayan ma ya kamata kai mai ba. Shin in ka daina me za ka yi?
Mun yi primary, mun yi secondary school, mun yi university, muna da kwali a hannunmu. To menene zai sa mun nan nemi aiki mun rasa? Ni yanzu tunda ina da wannan kwalin, zan je in shiga harkar police da wannan kwalin nawa.
Yanzu na fahimci abin da yake nufi baba. To wallahi abin da nake so na ja kunnanka da shi, ka san halina ban da kyau. Duk ran da bakinka ya kuɓuta ka faɗi sirrinmu, wallahi sai na ma aiki. Kai ka sani.
Kaga bashi, da Allah zo mana. A tunda ka daina saboda tsoron 'yan sanda, to ina akwatin nan namu na virus ɗin nan da muke wa mutane, shi nake buƙata.
To kun fi kowa sanin gun da aka je aka ɓoye su. Yana nan a gurin.
Wai tsaya, magana nan da gaske kake yi?
I'm serious.
Amma abin da nake son da kai, ba fa abin da ya shafe mu da wai ka daina ko wani waye waye waye, ina so in gaya maka. Mu za mu zuba da kanan, za mu ga yadda za a yi da mu.
Ka san ni ban da kyau, duk ran da ka tashi tona mana asiri ɗanyen aiki zan ma, ka sani. Dan ba wai ka shiga aikin 'yan sanda ka zo ka dinga kawo mana wani farmaki ba.
Wai ka san me? Ni gayan nan ma ku anya ba asiri aka yi mar ba? Anya ba asiri aka yi mar ba?
Shi ya san yana da tsoro, me ya kai shi shigowa harkan nan tamu.
Ba magana tsoro ba ne, ka san me nake so da kai? Zo mu je mu ɗauko akwatin nan, dan raina mana ma wayo zai yi. In ya ce zai tona mana asiri, sai mu buge shi wallahi gaskiya.
Amma yanzu na tuba, na daina, na dawo ceton al'umma.
Tabbas ka ci amanan 'yan sanda. Amma ita wannan alluran da kuka ma Fatima wani irin allura ne haka?
Eh, wata irin allura ce wadda take gusar da hankalin mutum. Takan sa mutum ya shiga wani irin yanayi da dinga aikata abubuwan da ba su ba ne. Amma kuma wani lokaci yakan ɗan sa mutum ya da hayyacinsa, wani lokaci kuma nan sai ya koma ya ci gaba da aikata abin da ba shi ba ne.
Yanzu in ana so yarinya ta dawo hayyacinta ya za a yi?
Dole sai an je an nemo wata allurar an mata sannan ta dawo hayyacinta.
Amma baka da imani kuma baka da tausayi. Yana ina shi alluran, ina za a same shi?
Na san yadda allurar take. Tana da nisa can a wani waje da muka tona rami da abokanai muka rufe ta a cikin wani akwati muka aji. Amma ban san ko su sun je sun ɗauke wannan akwatin ba na allurar.
Amma ka san inda take?
Amma kuma mun uku ne, in dai biyun nan ba su je sun ɗauke ta ba tana nan a wajen.
Ina za a samu sauran biyu, suna ina su?
Ai ban san yadda suke ba.
Ai ku sai ka sani. Dole sai ka sani ko a ina suke.